أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Allah ce wa laqad fatanna qablahum, haqiqa kafin mutanen Makka da can mun jarrabi qauma fir'auna, mutanen fir'auna. Wa ja'ahum rasulun karim, manzo mai girma ya zo gare su, shine Annabi Musa alaihi salam. Da ya zo mai ya ce da su? An addu ilayya ibadallahi, an addu ilayya ibadallah, ku saki bayin Allah tare da ni. Ma'ana banu Isra'ilawa da kai fir'auna ka tsare su da mutanenka kuka maishe su bayi, to ku sake su tare da ni. An arsil ma'ana bani Isra'il kenan, shine an addu ilayya ibadallah inni lakum rasulun amin, lalle ni gare ku manzo ne amintacce daga wajen Allah, babu ha'inci cikin abin da na zo da shi. Ko kuma ya zanto an addu ilayya, lalle ku yi mun biyayya. Ibadallah ɗin nan sai zanto munada mudaf ne, an shafe ya nida'i, ya ibadallah, an addu ilayya, lalle ku yi mun da'a. Ibadallah bi ma'ana ya ibadallah, ya ku bayin Allah, inni lakum rasulun amin, lalle ni a gare ku manzo ne wanda yake amintacce. Tace
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
Yace wa Allah ta'alu ala Allah, kar ku yi girman kai ga Ubangiji da yake kiran ku zuwa ga gaskiya. Inni atikum bi sultanin mubin, lalle ni kan ina zo muku ne da hujja wadda take mabayyaniya, ita ce sanda da nake jefarwa ta zama macijiya. Wa inni ubtu bi rabbi wa rabbikum, ni na fake wurin Allah Ubangiji na kuma ubangijin ku, an tarjumun, ko da kun so ku jefe ni ba za ku ci nasara ba, na nemi tsare ga Ubangiji ta'ala ya kare ni. Inni uztu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab, kamar yadda ya gabata a baya. Wa in lam tu'minu li, in ku har kuka ce ba za ku yi imani da ni ba, to abin da yake dacewa gare ku fa ta zuluni, ku ƙyale ni in tallata da'awata wani ya karɓa. Rashin yin imanin ku wannan laifi ne, to kuma kar ku sake jawo laifi na biyu, shine ku ba za ku yi imani ba kuma ku hana mutane su yi imani. Ku na tallata muku da'awar kun ki karɓa, kuma in ce zan tallata waɗansu ku ce za ku hana, kar ku ce za ku yi wannan. Fa ta zuluni, ku nisance ni, ku ƙyale ni, ba ni ba. Sai ce
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Fada'a rabbahu, Annabi Musa alaihi salam sai ya kira ubangijinsa yana mai yin addu'a da cewa anna haula'i, ya Allah, lalle waɗannan mutane fa qaumun mujrimun, mutane ne bijirarru waɗanda sun riga sun kafirce, sun ki imani da ni. Sai Allah ce da shi fa asri bi ibadi laylan, ɗauki bayina banu Isra'ilawa ka sace cikin dare ku tafi tare da su lailan cikin dare, innakum muttaba'un, lalle za a bi ku. An gane ku? Wala qad awhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha. Kamar da duk mun karanta wannan kissa a fayyace cikin suratul shu'ara da cikin suratul taha, musamman kuma da cikin suratul a'raf, duk yadda aka yi da yadda aka bi shi. Fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un, ɗauki bayina ku tafi tare da su da daddare, innakum muttaba'un, lalle za su bi ku. To aka ce meye hikimar tafiya cikin dare? Ba annabi ba ne ba wanda Allah ke ƙarfafa shi ya fito da rana mana, me zai faru? Sai aka ce a'a, wannan na nuna al-akhdh bil asbab, Ko da annabi yana buƙatar riko da sababi, idan Allah ya sanya sababin cin nasara kafin a ci nasara, to dole sai ka yi riko da sababin kafin ka ci nasara. Amma kar ka ce tunda kai kaza ne, tunda kai ka dogara ga Allah, ba za ka yi riko da sababi ba. Irin yadda Bahaushe ke cewa mutum ya zauna a gida baya sana'a baya aiki, sai a ce wai bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da zai ci. Wallahi ka zauna a ɗaki ka rufe kanka gani zai hana masa. Dole sai ka yi motsi. Da haka sai ya faɗa masa dabaru na tafiya. Wannan kenan. Sannan a cikin wannan akwai bayar da koyarwa, kar wani ya zo daga yanzu ƙarshen zamani ya ce zai yi abinsa ba tare da ya bi hanyoyin da suka dace na cin nasara ba. Tunda annabawa na kwanto, annabawa na bin dare dan saboda su samu su tsira daga hanyar abokin adawarsu. A sai kai ma yanzu idan ka bi wannan hanyar, ka yi kwanto, ka bi dare, ka bi ta ƙarƙashin gada lokacin da ake jihadin musulunci, duk ba za a zarge ka ba. Dan ga suna tafiya dare, lailan, ko tafi cikin dare, innakum muttaba'un, za a bi ku daga baya. Watrukil bahra rahawa innahum jundun mughraqun. Bayan sun riga sun tafi cikin dare, gari ya waye, sai ga Fir'auna kuma ya farga cewa mutanen nan, sai zaburar da mutane aka bi su. Bayan an bi su, suna cikin tafiya can, mutanen Annabi Musa sun hango ga Fir'auna, sun fara hango shi da shi da mutanensa, sun zo sun kusancin musu kenan, kuma a gaban su kuma ga teku sun samu, ba jirgin ruwan da za su iya haihuwa. Nan take suka kira cewa inna la mudrakun. Shine Allah ke cewa falamma tara al jam'ani qala ashabu Musa inna la mudrakun. Yayin da jama'u biyu suka hango juna, sai waɗanda ke tare da Annabi Musa ke cewa lalle an riga an cin mana, an riske mu. Qala, sai Annabi Musa ce kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Ubangiji na tare da ni kuma zai shirye da ni, zai faɗa min hanyar da zan bi in tsira ni da kuɗin gaba ɗaya. Shine Allah ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr. Sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salam cewa ɗauki sanda ka bugi teku da ita. Dan da nan kuma ya faru, yana bugawa fanfalaka, sai teku ya rabu gida biyu. Fa kana kullu firkin ka tawdal azim, kawai sai ga hanya a tsakiya. Akhraja lahum tariqan fil bahri yabasa, sai ga hanya a tsakiya ke kasashiya busasshiya. Waɗansu ma suka ce adadin hanyar shine adadin family din Banu Isra'ilawa su 12 ɗin. Banu Lawi ga titin su, Banu Binyamin ga nasu, Banu Yusuf ga nasu, Banu waye ga nasu, adadin mutum 12, haka adadin hanyoyin suke cikin ruwa, busasshiyar hanya a cikin teku. To lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya riga ya haye, to shine sai ya sake daga sandarsa dan ya buga teku da ita kuma ruwan ya haɗe. Tunda a lokacin nan hanya ga ta a buɗe, mutanen Fir'auna za su zo su shigo. Shine sai Allah ya ce da shi watrukil bahra rahawan, watrukil bahra, ƙyale tekun. Sai suka je tsakiya, to sai Ubangiji ta'ala ya sa ruwa ya haɗe su. Da ruwa ya haɗe da su kuma shine Fir'auna kuma a lokacin zai kalmar shahada. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il wa ana min al-muslimin. Nan take yake cewa na yi imani babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai wanda banu Isra'ilawa suka yi imani da shi, ni ma ina cikin musulmi. Allah ce al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin. A yanzu kuma yau kuma su Fir'auna ne da kalmar shahada, wa qad asaita qablu, bayan da kan ka saba, wa kunta min al-mufsidin, ka zama cikin mabarnata masu fasadi a ban kasa. Fal yawma nurjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau dai kan za mu tsamar da gangan jikinka ya zanto huhu lahu a kan ruwa, dan ka zanto aya da dukkan wanda ya zo bayan ka. Kar wani ya kangare dan ya samu wani matsayi a duniya, matsayinsa bai kai na Fir'auna ba. To saura da mai ga Fir'auna ya riga ya zama gawa a kan ruwa kowa ne. Wa inna katiran minan nasi an ayatina laghafilun. Lalle da yawa daga cikin mutane game da ayoyin mu kan suna gafala. To kaga imani, idan mutum bai yi imani ba har sai lokacin da azaba ta riga ta zo masa, ko lokacin da ya kai gargara, shine an zo an fara zaro rai, imani ba zai amfani ba. Falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw basana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya karɓan tuba ga wanda bai tuba ba sai da ya zo mutuwa. Walaysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Dukkan wanda bai tashi tuba ba yana tabarna, sai da ya zo kan gadan mutuwa sai ya zo zai fara wasiya, wanda a yafe ni, wani a yafe ni, da wani da wani ku yafe mun kaza, ayi kaza. Yaushe kuma yaushe? Tun da karfinka, tun da kuzarinka, tun da kazar-kazar ɗinka ya kamata ka tuba.
Tun da ƙuruciyarka da ƙwarinka ya kamata ka tuba, ba sai mala'ika ya zo zai janyo rai daga cikin makogaro ba sannan ka ce inni tubtu al'an, yanzu na tuba. Ba za a karɓi wannan tuban ba. An gane ko? Dan haka ne imanin da waɗansu daga cikin ƴan musan za su yi da Annabi Isa bayan saukowarsa ba zai masa amfani ba. Za su yi imani da shi, su yi kalmar shahada, amma a yaushe? A bayan sun riga sun zo mutuwa. Shine Allah ce wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti wa yawm al-qiyamati yakunu alaihim shahida. Ba wani cikin ahli kitab face sai ya gaskata Annabi Isa cewa Abdullahi ne kuma Rasulullahi, ba ɗaya yake ga Allah ba, ba na ukun alloli biyu ba ne ba, a'a, lalle shi Abdullahi ne, bawa ne na Allah ko manzon Allah ne. Amma zai yi wannan imanin yaushe? Bayan mala'ika ya tsaya akan zai zaro lai, sai zanto imanin bai da amfani. Da haka sai aya ta ce wa yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, shi Annabi Isa ya kunu alaihim shahida, zai ba da shaida mummuna akan su na cewa ba su kyauta ba, sun danganta shi zuwa ga abin da ba shi ya kamata a danganta shi zuwa gare shi ba. To sai Allah ce
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Ubangiji ta ce kam taraku min jannatin wa uyun. Kam taraku, nawa nawa ne taraku suka bari min jannatin na gonaki, na kayan abinci, na lambu da kayan marmari, wa uyunin da kuma mare mari na ruwa, idanu na ruwa. Nawa nawa ne daga cikin dangin bawhal da mutanen Fir'auna suka bari, gulabe da suka bari, ruwaye da suke bari wanda suke noma da su ko na rani ko na damuna ko wanda suke baiwa fulawoyin su ruwa. Wa zuru'in, nawa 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 suka bari na shuka kala daban-daban, wa maqamin karim, da wurin zama kyakkyawa shine karim, wa na'amatin, da kuma ni'ima, kanu fiha fakihin, wanda suka kasance suna ni'imtuwa a cikin ta. Nawa nawa suka bari gashi kamar ba su taɓa yin su ba. Kazalika, Allah ce kamar haka ne, wa awrasnaha, sai muka gadar da dukkan abin nan da suka bari gawa qauman akharina, waɗansu mutanen daban waɗanda ba su ba. Dama Allah ce in yasha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. In ranar da Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku, sai ya halifantar da waɗansu a bayan ku, irin yadda yanzu ku halifofi ne na waɗanda suka riga ku, kuma sai a sa waɗansu su halifance ku. Huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard, Allah shine ya sanya ku mamaya a ban kasa, wannan ya gaji wannan, wannan ya gaji wannan. To Fir'auna duk abin da suka gina shi da mutanensa gaba ɗaya sai Allah ya gadar da waɗansu mutanen daban. Su waye waɗannan mutane? Kazalika wa awrasnaha bani Isra'il, kamar da yake cikin suratul Shu'ara, sune banu Isra'ilawa. Fama bakat alaihim as-sama'u wal ard, sama da ƙasa ba su yi kuka ga mutanen Fir'auna ba, ba su yi kuka ga Fir'auna da mutanensa ba lokacin da suka mutu. Shine fama bakat alaihim as-sama'u wal ard wa ma kanu munzarin, kuma ba su kasance waɗanda aka jira su ba lokacin da lokacin azabar yayi, ba a yi jinkiri ba, daidai da na minti ɗaya, daidai na sakan ɗaya ba a yi musu ba, azaba ta kama sun. Imam Qatada yana faɗa cikin tafsiri kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya rawaito cikin littafin sa na tafsiri da sanadi Hasan, cewa wato ƙasa inda mummuni ke ibada da sama inda ake budewa ayyukan mummuni kyawawa su shiga, lokacin da mummuni ya mutu ƙasar da kake ibada da akan sai ta yi kewa. Sama inda aikinka na alheri ke shiga da addu'o'inka da zikirinka da salatanka da sadakarka da kyautayinka duk sai yayi kewa sanadiyar mutuwar ka kai mummuni. Amma idan kafiri ko ya mutu, yau dama ƙasa ta matsu da ya mutu ya barta, sama kuma dama ba wata kewa da za ta yi. Shine fa ma bakat alaihim as-sama'u wal ard, sama da ƙasa ba su ji kewar mutuwan kafiri ba. Wa ma kanu munzari, kuma da ɗaya ma ba a jira su ba ko da minti ɗaya da wace waye, saboda a lokacin da azaba ta zo za a kama su da ita. Sai Allah ce
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين. وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
ولقد نجينا بني إسرائيل، حقيقة mun tsamar da banu Isra'ilawa waɗanda suke tare da Annabi Musa alaihi salam. Mun cece su, mun tsamar da su min al'azab muhin, daga azaba wadda take ta wulakanci. Ma'ana ita ce azabar da Fir'auna ya so ya musu, domin da Fir'auna ya kama su to lallai da ba su ji da daɗi ba. Min Fir'auna, mun tsamar da su ne daga Fir'auna. Innahu kana aliyan min al-musrifin, lalle shi Fir'auna ya kasance aliyan, mai girman kai. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin, kamar yadda ya gabata baya. Innahu kana aliyan min al-musrifin, lalle shi Fir'auna ya kasance aliyan, mai girman kai, min al-musrifin, ko yana cikin masu ƙetare iyakar Ubangiji. ولقد اخترناهم على علم على العالمين. ولقد اخترناهم، حقيقة mun zaɓe su. Su suwa? Su banu Isra'il. Su banu Isra'ilawa mun zaɓe su da muka ba su nasara akan abokin adawar su Fir'auna. Ala ilmin, bisa ga ilimi muka zaɓe su, ba wai haka kawai abin ya zo bisa ga lalube cikin duhu nasarar da suka samu suka samu ba, kaddarawa ce daga wajen Ubangiji. Mun zaɓe su alal alamina, akan mutanen da suka yi zamani da su, muka fifita su akan su. Banu Isra'ilawa idan an kwatanta su cikin al'ummatan baya sun ninninka al'umma da dama matsayi, dan Ubangiji ta'ala ya zaɓi annabawa da yawa cikin su, ya zaɓi manya-manyan sarakuna da yawa a cikin su. Dan haka ne suke kyashin da aka tashi turo annabin ƙarshen zamani aka turo cikin Larabawa, dan bai ba a turo cikin su ba tun da dama su suke da wannan matsayin tun da. Da haka kuma suka ki ba da gaskiya da shi. Wa atainahum min al-ayati, hakika mun ba su cikin ayoyi daban-daban, ma fihi bala'un mubin, abin da a cikin sa akwai jarraba mabayyaniya, wato mun jarrabe su, jarraba kuma iri biyu ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ce muna jarrabar ku da sharri, muna jarrabar ku da alkhairi, dukkan dai wannan jarraba ce ta Ubangiji. Idan ya jarrabe ka kyakkyawar jarraba sai kasance kai godiya gare shi, ka samu kuɗi, ka samu sarauta, ka samu lafiya. Idan kuma ya jarrabe ka kishiyar haka, talauci da wahalar rayuwa da cuta, to kuma sai ka yi haƙuri, sai ka koma zuwa gare shi. Hakika mun jarrabe su, wato a mun ba su ayoyi wanda a cikin ayoyin da muka ba su akwai jarrabawa mabayyaniya. Sai Allah ce:
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم؟ أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Inna ha'ula'i, lalle waɗannan, ana magana da mutanen Makka wanda Alqur'ani ke sauka lokacin su ne ke raye. La yaquluna, zaka ji suna cewa in hiya illa mautatun al-ula, ai ita rayuwa ba komai bace face kawai mutuwa ta farko da za mu yi, wadda in mun mutu kuma wa ma nahnu bi munsharin, ba za a sake farfado da mu ba. Da haka fatu bi aba'ina in kuntum sadiqin. Da haka ma suke cewa masu wa'azi, fatu bi aba'ina, yo ku dawo da iyayenmu mana, waɗanda suka mutu bara da wanda suka mutu bara wancan da wanda suka mutu shekara 10, in kuntum sadiqina, in gaskiya ne ku manzanni da masu goyon bayan manzanni da gaske kuke yi, iyayenmu da suka mutu da su farfaɗo mana mu gansu. Wai kamar yadda mama guje ke cewa wai ita fa lahira ba wahala sai daɗi, wai dinda da waya na bara da ya dawo, wai na bara da ya je sha wahala da ba sai gudu ba, tun da dai kaga ya zauna shiru bai da. Fatu bi aba'in, ku kawo da iyayenmu mana, wai in kuntum sadiqin, da gaske kuke. Sai Allah ce ahum khairun am qawmu tubba wallazina min qablihim ahlaknahum innahum kanu mujrimin. Ahum khairun, shin su mutanen Makka ɗin nan da suke faɗawa manzon Allah wannan bakar magana, ahum khairun, shin su ne mafiya alheri, mafiya ɗaukaka da daraja da falala, am qaumu tubba, ko mutanen Tubba? Tubba wato suna ne daga cikin suna na sarakunan Yaman. Dukkan wanda ya mallaki Yaman a da ana kiransa Tubba, kamar yadda wanda ya mallaki daular Farisawa Ana kiransa Kisra, wanda ya mallaki daular Rumawa ana kiransa Kaisar. To wanda ya mallaki ƙasar wato Yaman sai a ce masa Tubba. Da haka jam'insa shine At-Tababi'a, waɗancan kuma Kiyasira ko Kayasira, waɗancan kuma Kayasara. Kamar yadda sarkin Habasha sai a ce masa Najashi, wannan kambin sarautar ne, sunan sarautar, amma sunan kuma ya danganci wani sarki ne, kuma kowa da sunansa daban. An gane ko? Ahum khairun am qaumu Tubba wallazina min qablihim, da waɗanda suke tun kafin su na mutanen da ahlakanahum, duk mun halakar da su da suka kafirce mana. Innahum kanu mujrimin, lalle sun kasance masu kafirce ma Ubangiji. Sai ce
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa ma khalaqna as-samawati wal arda, ba mu halicci sama da kuma ƙasa ba, wa ma bainahuma, da irin abin da ke tsakanin su na halitta, la'ibina, haka kawai dan wargi ba tare da manufa ba. Wargi ko wasa shine yin abin da babu manufa. Kamar ka kafinta yana yin kujera, ka ce dan me kake yi? Sayarwa za ka yi? Ce a'a. Kyauta za ka yi? Ce a'a. A gidanka za ka sa? A'a. To wannan abin ya zama mai kenan? Wasa. To kamar haka ne yadda dan adam baya yin abu sai da hikima a ciki, to haka Ubangiji ta'ala walahul masalul a'la, wato baya yin abu sai da hikima. Ma khalaqna samawati wal arda wa bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqq. Ba mu halitta sama da ƙasa ba face sai akwai wata hikima ƙarƙashin yin haka din, walakin aksarahum la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san haka ba. Sai ce
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Ubangiji ta'ala ce inna yawmal fasli, lalle ranan rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya ko tsakanin azzalumai da waɗanda aka zalunta, lalle wannan rana miqatuhum, ita ce a lokacin su da aka ɗora musu na za a tashe su ajma'i da gaba ɗaya. Yawma la yughni maulan an maulan shay'a, ranan da masoyi ba zai wadatar da masoyi komai ba. Maula ana nufin masoyi, ko kuma maula ya zanto alwali, ko kuma maula ya zanto ibnul am, duk yana da wannan ma'anonin a cikin Larabci. Ranar da masoyi ba zai wadatar da masoyinsa komai ba, wahum wala hum yunsarun, kuma a wannan rana ba za a taimake su ba su kafirai, su waɗanda suka bijire ma Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa man rahim Allah, ba wanda zai rabota sai dai wanda Allah ya ji kansa sakamakon imaninsa da ayyuka na gari. Innahu huwal azizur rahim, lalle Allah ta'ala shine al-aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma shine ar-rahim, mai jin kai. Sai ce
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Allah ce inna shajarataz zaqqum, lalle itaciyar nan da ake kiranta da suna az-zaqqum, ta'amul asim, ita ce abinci na dukkan wanda ya kafirce ma Ubangiji. Kalmuhuli, wannan itaciya makakinta zai zanto kalmuhuli, kamar dalma wanda aka narkar da ita, ruwan dalma wanda aka narkar da shi, yaghli fil butun, tana tafarfasa a cikin mutum idan mutum ya ci. Ka ghalil hamim, kaman tafarfasan tafasasshen ruwa, alhamim ruwan zafi kenan. Wannan shine abincin wanda yake dan wuta. Idan ba kuma ta ba, shajaratul zaqqum bayanin ta riga ya gabata cikin suratul Safat, tun ba lokacin da muna cikin suratul Safat. Wannan kusa tal'uha ka annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim thumma inna marji'ahum la ila al-jahim innahum alfaw aba'ahum dallin.
Kuma ita ce da Allah ya ce wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas wash-shajaratal mal'unata fil Qur'an. Ash-shajaratul mal'una ita ce shajaratul zaqqum ɗin nan. Ita ce wadda aka ce ta'amul asim, abinci ne na wanda ya bijire ma Allah ya kafirce masa. Bayan duk mutum yana cikin wannan wahala, za a tursasa masa cin wannan itaciyar, dole ya ci, sannan kuma a tursasa shi shan ruwan zafi mai tsananin ƙuna, kuma dole ya sha. Tare da haka sai a ce da mala'iku: khuzuhu, ku kama shi, fa'atiluhu, ku tursasa shi shiga wuta, ila sawa'il jahim, cikin tsakiyar wuta. Domin al'atlu a larabce shine yani an tajzibal insana jazban anifan, ka kawo mutum da ƙarfin tsiya ka gashi, tun kuɗa mutum ba tare da a hankali ba. Shi yasa ake cewa utullin ba da zalika zanim. Asalin fi'ilin atala ya atilu ne, ko babin fa'ala yaf'ilu, ko babin fa'ala yaf'ulu, wato daraba yadribu ko nasara yansuru, cikin wannan babin guda biyu. Fa'atiluhu, ku tursasa shi, ku tura shi, ku iza ƙiyarsa ila sawa'il jahim, zuwa ga tsakiyar wuta. Thumma subbu fawqa ra'sihi, sannan ku malalo akan kansa, min azabil hamim, wata azaba ta min azabil hamim, azaba ta tafasasshen ruwa. Ga mutum ya ci abin da yake ba mai daɗi ba, ya ci abin da yake ba mai daɗi ba, da ƙarfin tsaya mala'iku sun hankaɗa shi zuwa ga tsakiyar wuta, kuma a ce a malala masa ruwan zafi aka. Bayan duk an yi masa wannan, kuma sai a ce da shi: zuk, ka dan dandana mana, innaka antal azizul karim, lalle kai ne al aziz mabuwayi, al karim mai girma mai mutunci. Lafazin al aziz da al karim ba a nufin zahirin ma'anarsa wanda muka san ita, an gane ko? Shine abin da suke cewa wato zammun bima yushbihu al madha, wato ainihin zargi ne amma da lafazin da zahiri kamar yaban mutum akai, daidai da abin da mutanen Annabi Shu'aibu suka ce da shi da ya musu wa'azi, suka ce: ya Shu'aibu, a salawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, innaka la antal alimur rashid, la antal halimur rashid. Suka ce: antal halimu, lalle sannan ka mai juriya, ar-rashid, kimtsatsen shiryayye. Kaga me suke nufi? Kishiyoyin wannan ma'anar. Al-halim suna nufin al-jahil, ar-rashid suna nufin as-safihu, duk suna nufin kishiyar ma'anar ne. To kamar haka ne ma da mala'iku za su cewa da dan wuta: zuk, dan dana abin da aka baka na azaba, innaka antal azizul karim. Al aziz suna nufin kishiyar ma'anarsa az-zalil kenan, al karim suna nufin kishiyar ma'anarsa al haqir kenan, an gane ko? Wato zammun bima yushbihu al madha, daidai da Hutai'a ne da ya ce da Zabrakan: da'il makarima la tarhal li bughyatiha waqa'u fa innaka anta at-ta'imul kasi. Kaga at-ta'im mai ciyarwa kenan, al-kasi mai tufatarwa, amma ba haka yake nufi ba, yana nufin antal mat'um, antal maksub. Zauna kai da mace ɗaya kuke, sai da kawo ma kuɗin cefa ne, sai da kawo ma rigar sallah, ba na baka da wani amfani. Amma sai ce anta ta'imul kasi, kai ne mai ciyarwa, kai ne mai tufatarwa, ma'ana yana nufin kishiyar haka. Haka da ya faɗi wannan maganar, sai Umar dan Khattab ya tambaye shi Hassan bin Sabit, ya ce wannan ko yaban sa ko zagin sa yi? Hassan bin Sabit ya ce zagi ne, ba zagi bayan ai ya riga ya gama ci masa mutunci. Yani anta ta'imul kasi, yana ka zama ci ma zaune kamar dan yaye, yaro da aka yaye komai sai kai kuka me a baka kamar tunkiya. Ma'ana shine fa abin da yake nufi. To shine zuq innaka antal azizul karim. Inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Inna hadha, lalle wannan abin da kuke gani ku yan wuta, ma kuntum bihi tamtarun, shine abin da kuka kasance kuna shakka da idan an faɗa kuke cewa wato ba haka ba ne ba. An gane ko? Sai ce
Wannan kuma ke cewa shi ɗalibi ne a jami'ar Maiduguri, to amma kuma ya yi satar jarabawa. Shin satar jarabawa da satar kuɗi dukkan hukuncin su ɗaya? Kowanne haramun ne, amma ɓarawon jarabawa ba za a yanke hannunsa ba tunda ba kuɗi ya sata ba. To amma cewa ba za a yanke hannunsa ba shi ke nuna ba da laifi ba. Kila ɓarawon jarabawa illa sa ta fi ta ɓarawon kuɗi. Eh, za a ba shi takardar shida bayan bai cancanta ba, ya je ya aiki da ita bayan bai cancanta ba, a rinka ba shi albashi a wata da alawansu kuma duk bai cancanta ba. Kaga kila abin da ya sata ya fi na ɓarawon kuɗi. Saboda haka bai halatta ba sata jarabawa, ko da arna suna yi, kai kar ka yi. Wannan yake cewa mutum ne ya saki matarsa saki na uku, shin dole ne ya ciyar da ita? Shin dole ne ya tsugunar da ita? Malamai sun yi saɓani dangane da almutallaqatu salasa, cewa shin tana da sukuna da kuma annafaka ko ba ta da shi. Zance mafi inganci, ba ta da sukuna, ba ta da annafaka.
Abinda ake nufi da sukuna shine haƙƙi na ka zaunar da ita har ta yi idda wurinka ko wurin da yake mallakar ka. Abinda ake nufi da annafaka ciyarwa, domin ba komai a cikin sakin, dan haka babu maganar ciyarwa ko kuma wani abin nan. Eh, zaka ba ta kyauta ta mutum.